Sai Allah ya ce wa huwa alladhi sakhkhara lakumul bahra. Kun ga wata ɓangaren na ni'imar ita ma mai zaman kanta. Sakhkhara lakumul bahra litakulu minhu lahman tariyan wa tastakhriju minhu hilyatan talbasunaha. Allah madaukakin sarki shine dai wanda ya hore muku teku domin ku ci nama wanda yake fresh daga cikin wannan tekun. Sabon nama wanda yake bai sha ajiya ba, bai lalace ba, in dai yana nan a cikin ruwan na haka za ku kamo shi a fresh ɗin shi kuma ku ci, hankalinku ko ranku ya daɗaɗa daga wannan abu. To mu sani wannan shi ma wata ni'ima ce. Wa tastakhriju minhu hilyatan talbasuna. Sannan a cikin wannan teku ɗin ku samu wasu abubuwa wanda za ku riƙa a matsayin kayan ado da ƙawa. Irin nau'in duwatsu da ma'adanai da ake cirowa a cikin ruwa. Ina jin kamar ko har lu'lu'u ma an ce a cikin ruwa ake samo shi. Duka wannan yana cikin ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki yayi. Wa taral fulka, ku kalli jiragen ruwa yanda suke kai kawo akan teku, kai ka ce akwai wani abu da aka sa a ƙasa ya tokare su. Wannan duka yana cikin ni'imomin Ubangiji. Wa taral fulka mawakhira fihi wa litabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Fatake masu fita fatauci da neman kuɗi, musamman a irin shekaru na da, galibi irin waɗannan tafiya mai nisan zango, garuruwa masu nisa, akwai inda sai an tsallake ruwa, a hau a je a kai kaya a saida, a saro na can a dawo nan a siya. Kuma har yanzu muna cin gajiyar wannan ni'imar. Duka kayan nan da ake kawo mana daga Turai, ai ba duka ne yake biyo jirgin sama ba. Akwai wanda a kwantenoni ake ɗoro su su biyo jirgin ruwa a kawo mana, a shigo mana, mu je mu samu cikin sauƙi mu siya kayan da aka yi su a ƙasashe masu nisa da da za a ce kowa sai ya je can zai siyo, da an wahala. Wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa anharan wa subulan la'allakum tahtadun. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya jefa a ban ƙasa duwatsu waɗanda suke tabbatattu suka kafe ƙasar, ta kiyaye ku daga jin da ku ji ta tana tangal-tangal, saboda yanda nauyinmu yake ba zai riƙe nauyin ƙasa ba. Amma Allah sai ya samar da waɗannan duwatsu domin su kafar da ita. Inda Allah ya so sai ya bar mu yanzu a nan muna zaune, sai mu ji mun yi hagu, sai mu ji mun yi dama, amma ga mu a zaune cikin kwanciyar hankali. Shi sa inda Allah ya jarabta ya aiko musu girgizar ƙasa, sai ka ji an shiga tashin hankali, an rasa ina za a sa kai. Ashe da a haka muke to da mun sha wahala. Amma Allah sai ya sanya waɗannan duwatsu domin su zamanto wasu turaku ne da suke riƙe ƙasa ta nutsu ta tabbata guri guda. Sannan wa anhara, sannan ya samar da ƙoramu. Kun ga can an yi maganar teku, nan kuma me? Ƙoramu waɗanda ake kallo abin nishaɗi, abin faranta rai. Wa subulan, kuma ya sanya hanyoyi a ban ƙasa domin ku ji sauƙin inda za ku bi ku je wurare, ku kai ku dawo, la'allakum tahtadun, ko kwa shiriya. Ma'ana waɗannan hanyoyi sun zamanto muku hanyoyi ne da za ku bi ku je inda za ku ba tare da kun ɓata ko kun sha wahala ba. Wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun, da kuma alamomi da taurari masu shiryar da ku ‘yan adam. Yanzu mu ‘yan zamani ba za mu gane taurari suna shiryar da mutum a hanya ba, amma mutanen da sun san yadda idan aka yi tafiya aka yi tafiya da babu titina, babu hanyoyi miƙaƙƙu irin nan, da taurari ake gane ina muka nufa. In an kubce daga hanya, waɗannan taurarin ba nan suke ba, nan ba waɗannan taurarin ga alamar da suke nunawa, suna ganewa da wannan. To kun ga wannan duk yana cikin ni'imar Ubangiji. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce afaman yakhluqu kaman la yakhluq afala tadhakkarun. Shin wanda ya halitta da wanda bai yi ba za su zamanto ɗaya? Za su zamanto ɗaya? Shin ba za ku yi tunani ku hankalta ba, ba za ku lura ku yi amfani da hankalinku ba? Sai Allah ya rufe mana waɗannan ayoyi da cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Mu gane fa wannan duk dogon bayanin da muke ta yi muke ta yi ɗin nan, duk da a taƙaice ayoyin muka yi musu fassara ta kai tsaye. Misali ne Allah ya buga mana, inda za mu ce za mu ƙirge ni'imomin Ubangiji to ban mu isa mu iya ƙididdige su ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna Allaha laghafurur rahim. Allah madaukakin sarki mai gafara ne kuma mai jin ƙai ne.